بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu daren a Lahadi ne, daren 17 ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, daidai da 10 ga watan Disamba shekara ta 2022. Wannan shine kasat na biyu cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin Ihda wa Arba'una Fa'ida fi Ahkami Shita wal Masih alal Khuffain, wata kan fa'idoji 41 game da hukunce-hukuncen sanyi da kuma shafa akan hufi, na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Wannan littafi ne wanda yake watakan sanar da mu hukunce-hukunce watakan da suka shafi sanyi da kuma watakan shafa akan hufi, wanda Malam a Sheikh Muhammad Al-Munajjid ya watakan daga littafin Allah da suna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma abin da aka samu a watakan mahanga ko kuma ta watakan matafiya ta malaman farko. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Allah ka ba mu ikon amfana da duk abin da za mu ji mu saurara, kuma ka ba mu ikon watakan ka sauƙaƙe mana aiki da shi, ya ka ba mu ikhlasi da kuma dacewa da sunna annabinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa tafarkin mazan jiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim. Kamar yadda ya zamto na ambata, wannan wani tsohon alkawari ne wanda ya zamto na ambata zamu wannan, to bari na watakan dan mai dan waiwaye adon tafiya na sanya mana yadda ya zamto wannan ɗin ya kasance a karatun wani littafi wanda gudanar da karatun kamar da yadda za a ji. Bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Waɗanda ke sauraron mu da waɗanda za su saurare mu ta kafafen watsa bayanai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu daren Alhamis ne, daren 7 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan March shekara ta 2022. Wannan shine kasat na farko a cikin jerin giyar wannan littafi wanda muka ambata, wanda muka yi gabatarwar shi a ajiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda ajiya bayan sanarwa da ta gabata cewa za mu fara karatun littafi akan wannan wata da muke ciki mai albarka, wanda mun so tun ranar Litinin mu fara shi karatun littafin, to wasu al'amura suka busa hakan ya yiwu ba, wanda a jiya kuma muka gabatar da muƙaddima mai gabatarwa game da karatun a littafi, wanda an ji sunan littafin shine 32 fa'idatun fi shahri Sha'ban na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri. A cikin jerin gyar littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki cikin falalar shi da baiwarsa suka zo gare mu, shine ta hanyar bincike, shine wannan muka ɗauki shine littafin da za mu fara karatun shi cikin jirgin waɗanda mun ambata rubuce-rubucen a iya saninmu waɗanda suka muke da sani kansu, mun ambata su a gabatarwa da muka yi. Kafin mu shiga cikin doron, ana jin mu, ana sauraron mu ne, ko da ke kafin nan, kamar yadda yake, mukan ɗan yi wata gabatarwa, shimfiɗa da sharar fage, ko ya zamto guda ko kuma ta ɗauki wasu salo domin haskakawa da wasu al'amura game da karatun da ya zamto za mu fara ko kuma littafi, wanda a jiya mun yi wannan shimfiɗar, mun yi wannan a gabatarwa game da shi a littafin. Sauran wasu al'amura kamar yadda na ambata za su biyo baya a yau ɗin nan, shine a karatun za su biyo baya yau kenan da za mu fara karatun littafin Allah yadda. To kamar yadda aka ji, wannan littafi ne wanda yake batu game da abin da ya shafi wannan wata da muke ciki. Insha Allah al'amura duk za su biyo, za mu je su. Kuma littafi ne wanda yake a takaitacce, muna sa ran za mu karance shi cikin wasu kasusuwa ba masu a tarin yawa ba. Ya salon da zan bi, ko da ke waɗannan bari zan zo wannan daban. To wannan dai Kafin mu shiga karatun littafin na farko, a jiya ina batun littafin, akwai littafin Sha'ban Adabun wa Ahkam, ɗaya daga cikin littafai biyu, ɗayan na Sheikh Muhammad bin Ghaith bin Ghaith, wanda lokaci shi ya rubuta guda biyu. Akwai Sha'ban Aqbala wal Umr Abbas, wannan kuma alhamdulillah Allah ya sai sa kuma abin yi Allah ka san da shi. To wannan, to da haka mukaddimar haka za ta fita, da haka nan gaba daga link ɗin tare insha Allah. Sannan kuma Markazin Salafil Umma sannan An-Nakhai a gwamnati, wanda mun tura wa 'yan uwa kuma mun tura a shafukanmu da fagagenmu duka, mun ya yadda za mu fara karatun shi a daren nan insha Allah. Na ukun su shine 41 fa'ida fi ahkami shita'i wal mashi ala al-khuffaini. Shi
idan an watakan menene na watakan na tarihi ne watakan menene daman domin a ji wannan. To daman ina son na je watakan gabar da ya zamto ina watakan ambatar littattafan da shi malamin watakan ya rubuta, an gani? To shine watakan menene, to shine sai ya zamto menene, sai aka zo cikin wannan littafin da watakan muka kaddamar da za mu fara karatun shi, an gane? To yanzu kan gaban magana kenan, na tariye magana ne can wajen minti 40 ma da uku wannan, na aka zan wannan ɗinta baya kaɗan don bayanin ya fito, an gane? An bayani? Yawa.
Bance littafin ko kuma zanto kafin watan Zulhijja insha Allah, ma'ana bayan karamar sallan nan in Allah ya yarda. In Allah ya yarda ina fatan zan yi haka tunda to da haka waɗannan matashiyar shine littafi na farko game da watan Zulhijja, wanda malam ya rubuta fa'idoji 30 da 40 da 44. To
shi wannan littafin alhamdulillah Allah ya sa cikin menene muka yi shi cikin kasusuwa bakwai, wata kan kasa 90 minti awa 1 da rabi tare da muƙaddama, yana ganin minti 30 muka yi ko. To amma kuma kash sai zamto littafin ya bata. Allah ya sa na cika wannan alƙawarin, amma littafin sai ya bata, karatun afwan kasusan sai suka bata. So amma insha Allah wanda game da fa'idoji 44 game da watan Zulhijja mun yi karatun wannan littafin Asabar, Juma'a, Asabar, Lada haka muka dinga wannan. To kasusan sun wannan kaga kenan sai mun ƙara maimaita kenan. Allah ya kiyaye. Na'am.
Su shine a wannan fa'idoji 32 a watan menene, a watan Zulhijja. Ina batun wanda nake da masaniya, ina fatan mun fahimta. To shi ma wancan na 44 na watan Zulhijja, in Allah ya yarda, in Allah ya raya mu, ina fatan 1 ga watan Zulhijja in Allah ya yarda zan karance shi, ko kuma menene daga ina nufin kafin menene dama ana batun wannan kwanaki 10 ne. To da haka in Allah ya yarda daga 1 ga watan Zulhijja in Allah da zan ƙoƙari na karance littafin, ko kuma zan to kafin watan Zulhijja insha Allah, ma'ana bayan.
To alhamdulillah mun gama karatun littafin ranar Arafa, bayan sallar asubahi muka gama karatun littafi din.
Damun ranar Arfa an yi ranar Juma'a ne in ba ku manta ba.
Sallan nan in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ina fatan zan yi haka. Tunda daman da dadewa ina da fata da burin karantar da littafin. To na biyunsu shine wannan kuma gashi in Allah ya yarda za mu fara karatun shi a daren nan insha Allah. Na ukun su shine 41 fa'ida fi ahkami shita'i wal mashi ala al-khuffaini, shi kuma fa'idoji 41 game da hukunce-hukuncen sanyi da kuma shafa akan kufi. To shi kuma sanyi mai zuwa in Allah da ne ya alkawarin in Allah ya raya mu, ina fatan Allah da zan karanta, za mu karanta shi in Allah ya yarda. Littafi ne shafi 52. Shi wancan na Zulhijjan yana cikin sufai. To lokacin yayin nan za mu ƙoƙarin zakulo shi da ƙara nazarin shi da al'amura insha Allah. Shi kuma wannan gashi nan yanzu a hannun Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. To dai a cikin waɗannan jerin gyar a wannan series ɗin na rubuce-rubuce na fa'idoji na wasu wannan, to waɗannan da su ne guda uku a iya sanin mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan shine game da wannan littafi. Ana jin mu, abu na ƙarshe shine ana jin mu, ana sauraron mu.
To, an fahimta ko? An gane ko? To wannan shine alƙawarin da na yi, kuma na gode wa Allah da Allah ya tunatar da ni, ya faɗakar da ni. Allah ba ni ikon sauke wannan, ya riko da hannuna, watakan bisa hannunsa na dama, ya bani ikon yin abin da ya dace. Amin ya hayya kai. To wannan kuma za a shiga wata magana daban, an gane? Kun san ni ɗin in biki tanki na buja wannan na.
Daga Darus Sunnati Salafiya a Kainuwa da Shan Allah, a ƙyanƙyasar makarantar cibiyar a magana game da su akan cewa ne zan yi karatu, zan dinga ke gabatar da karatu a masallacin. Nake cewa idan mun daidaita da su, to karatun zan mai da shi ne da shi a masallacin. Ku koma kasusuwan duk za ku same su, kasa 7, 8, 9, in Allah ya yarda, har zuwa 10.
Ina nufin Asiratun Nabawiyya.
Da kuma karatun mai muƙaddimar Ahkamu Siyam fi Shahr Ramadan. Ku je duka Telegram wannan ɗin mu, ku je Daru Sunnat Salafiya, duka kasusuwan suna nan. Kar ku sa Ahkamu Siyam, zai fito muku da kasusuwan. Kasusuwa 15 ne, muƙaddimar kuma A and B. To a muƙaddimar A ɗin, to ita a gidana na yi ta. B ɗin ne ranar Asabar kenan. B ɗin ne ba zan tuna nawa ga wata Ramadan ma, amma bai fi sati ɗaya ba ko tsakankanin wannan. B ɗin kuma ita ce menene? Ita ce kuma ranar Lahadi, ita ce kuma muka ɗora muka yi ta a masallacin, shi ne zama na farko. To guje, to tun daga nan kuma mun yi fara wasu da tafai da sauransu, wasu kuma maimaici ne da sauransu. Shi ne inda wannan inda za ku ji kasusuwa ina markazin Usman Ɗan Baba da ke Famfon Gwaiba. To masallaci ne na wani
Ku ji su.
To dai da muka samu kanmu za mu yi ta insha Allah. Da karatukan ma aji wasu ma ba a ɗauka.
Na tsallake, akwai abin da
wannan haka tsawon lokaci, to ana ta makirci, amma duk ina kawar da kai. Duk yan uwa suna wannan, ina cewa ni duk wani wannan ba zai hana ni ba.
Amma daga lokacin da aka sa ƙarfi, to sai mu wannan. To dai har aka zo aka sa ƙarfi ƙarara, aka ce menene? Aka ce mu dakata ba. An gani? Aka ce wannan, na samu wannan report ɗin ta hanyar shi mai limamin masallacin.
Na faɗi suna?
A Malam Yahya.
La ilaha illallah.
Allah maɗaukaki.
Kai, ya shambace da abin nan. Wato, na abun ɓoyewa, shi sun shiru. Kai.
To haka dai aka wannan, to sai ni mu da da shi ne ka'ida da haka.
Ba ku san shi ba, ba wanda kuke Ba shi ba ne, ina gaya muku ba shi ba ne.
Malamanmu, malaman farko kuma a Shekul Albani Zaria rahmatullahi alaihi, abin da ya karantar ya dora mu a kai kenan. To da haka waje namu ba namu ba ne, shikenan an ci an hana ku sai ku tafi. Idan kuma naku ne kuma sai menene?
To ƙarya ne ne
a kan ɗauki waɗanda suka ce za su hana ku da ƙarfi ko kuma saƙon.
To ku saurara ku fahimci A saurara.
Tunda ba naku ba ne shikenan sai ku hakura, sai ku je ku kafa naku. Ina fatan mun fahimta. Da haka muka wannan shikenan. Amma an isa a hana karatun, an isa a hana da'awa, ba isa ba.
fahimci Yawa.
Kuma menene sharrin su zai koma kansu. Fama rabihat tijaratu. To ba isa a hana da'awar ba, ba isa a hana karatun ba. Karatu nawa ne da ni aka gani, da shi aka gani, da shi aka sani. Akwai wanda isa ya ƙwace? Babu wanda isa. Babu wanda isa. Akwai wanda isa ya canja ni? Babu wanda isa. Akwai wanda isa ya hana mu da'awan mu? Babu shi. Sai dai in ya bar duniyar Allah. Allah mahalicin mu kan muke tsoro, amma babu wani da ƙarfin mulki ko kuma wannan ba mu ƙarƙashin ka. So me za ka ba mu? Me ka isa ka ko wannan? To wannan shine. To balantana, to ko da haka ne, shi yasa mu ba mu ƙarƙashin kowa, wai a ce wani ne yake riƙe da da'awan mu, babu shi, duk duniya babu shi. Allah maɗaukacin sarki ka samu dace. Da haka da'awar an zo ‘yan uwa da dama masallaci kaza, amma sai in ce za mu iya yin da'awar mu domin menene? Ba abu ɗaya da zan iya sassauta ko za mu iya bari na da'awar mu. In dai ba za a yi ta ba, to gwara haƙura gabaki ɗaya. Amma ni duk duniya ba inda mai kai ko waje ne wanda muke aƙida ɗaya da shi, to in na zo menene za a samu wannan? Duk duniya ba inda nake fatan na karantar shine ko a gidana, amma inda na ko ina so shine menene? A makaranta ta ta Darus Sunnati Salafiya, a makaranta ta ta menene? Ta Darul Qur'an Salafiya. Duk duniya, duk inda na za a ga na karantar, in dai ba a nan ba, to menene? Kawai ba bisa son rai ba ko kuma wani yanayi ne. Allah maɗaukacin sarki ya cika mana, ya yi mana jagoranci. Saboda in dai ba nan ba, to ba zan iya menene ba, zai zamto ba ni da yanci. Ni ita kuma da'awar ba zai yi ba in dai ba za a bar da'awar, idan dai ba za a bar ta ta saka ta wala ba, ta ci gashin kanta ba, to mu ba za mu yi ba, ba za mu iya ba, ba za mu yi wani karkacewa ba ko kuma wani munafunci ko duk ba za mu yi wannan ba. Kawai a bata ta saka ta tawala. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. To insha Allah, wannan ya cika Awa 1, kuma daman awa 1 nake so kaset ɗin ya ɗauka. An gane? Awa 1 za mu dinga yin karatu ɗin, insha Allahu za mu tsaya nan, za mu sa kaset na biyu Allah ya yarda. A yanzu insha Allah sai mun yi karatun littafin Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Muna muku fatan alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah. To wannan shine watakan game da watakan bayanan da na rufe da su a wannan kaset ɗin. Mun je mun shiga wata matsala ce daban, ku ba za ku gane karatun ba, amma nan gaba watakan menene za ku gane watakan wannan ɗin da wannan. Wata matsala ce daban na shiganta, amma ina son na ƙara sajjala ta a cikin kaset ɗin. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace.
Yawa, kamar yadda muka gabatar karatu wannan littafi, kuma mun yi duk wasu bayanai.
wannan kaset na uku
Insha Allah za mu shiga doron karatun littafin. Wannan ita ce da'awar da muke yi, da'awa ta sunna, da'awa ta salafiya. Da haka duk duniya babu wanda ya isa hana wannan da'awa ɗin, duk duniya ba wanda ya isa ya hana wannan karatun. Sai dai za a iya makirci tun mafi girma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kansa ya zanto ana ta makirci, ana ta wannan. So makirci ba zai hana ba, makirci ba zai tauye ko ya sa da'awarta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam makirce-makircen ba su hana da'awar ba, haka ba su menene ba, ba su, sai dai menene, Allah yana mai, yana tsarkakewa, yana kare manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma waɗanda suka biyo baya, haka malamai sahabbai su ma su fuskanci haka, haka waɗanda suka biyo bayansu da malaman musulunci duka sun fuskanci matsaloli, wasu an kashe su, wasu an ɗaure, kamar yadda ko da annaba sun fuskanci haka. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. To haka al'amura menene, afa hasibtum annama khalaqnakum, afa hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. To waɗannan daman al'amura haka suke, babu yadda daman za a fuskanci matsaloli da me da ƙalubale na da'awa. To amma wannan ba zai sa masu da'awa su ja da baya ba, ba zai sa kuma ne su ƙoƙarin karkatar da saƙon Allah ko kuma ne su je su haɗu ne da wasu munafukai ko kuma masoya son zuciya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu ya kiyaye. To wannan shi ne. Yanzu duk waɗannan ruɗanan da waɗanda suka yi makirci duk bai wannan ba, da kuma sa ƙarfi, wannan ya hana, ya canja? To haka babu, ba zai yi ba. Waɗanda suka yi wa Imamu Ahmad aka ɗaure, aka daka, aka wannan, ya canja Imamu Ahmad? Bai canja ba. Haka Shekul Islam bin Taimiyya ya canja? Bai canja ba. To kuma kalli waɗanda kuma aka kashe su, ya sa sun wannan. Haka kalli menene a Shekh Allama Alqadi Shekul Islam Malam Abubakar Gumi, suna ana attention za a kashe shi, ya sa ya ja da baya. Haka menene Allamatul Mufassir Sheikh Ja'far Mahmud Adam, suna ana wannan za a kashe shi, ya sa ya ja da baya. Fasda bima tu'mar. Haka menene Allamatul Muhaddith Sheikh Albani Zaria, suna ana wannan ya sa ya ja da baya. To haka
Ina fatan mun fahimta, babu ja da baya da'awa. An gane? Babu ja da baya. Allah maɗaukacin sarki ya samu dace. Yanzu dai ga da'awan nan, an ce kada mu yi a masallacin gidan Alhaji Usman ɗin Baba, an ce mu bari, mun bari, shikenan. Amma an isa a hana wannan karatun? Ba wani shege, ba wani ɗan iska da isa wannan karatun Allah, sai dai ya bar duniyan nan. Wallahi Allah babu shi. Shin da'awar an hana ta, an hana ta, an mata wani takunkumi? Damun an mata komai, ba abin da aka tsinana mata. To da haka ba abin da za a mata goyi. Sannan da'awar an hana ta tafiya, ci gaban nawa da'awar ta samu ma bayan haka ya faru? Sannan ta makaranta ci gaban nawa ta samu bayan haka ta faru? To wannan shi ne. Sannan mu an canja mana aƙida ko manhaji ko wannan ya sa mu wannan? Babu, gaba ma muka ƙara. Ta wannan shi ne, na fatan mun fahimta. Da'awar tana nan daram dam insha Allah. Ko ba mu rai, kamar yadda wasu mu ba su nan, magabatanmu, gashi kuma da'awar har yanzu. Ta haka kuma ba mu nan za a ci gaba. Sannan kuma mun kafa ta, mun kafa ta a unguwar, kuma za ta ci gaba. Duk da mun samu burbushinta na 'yan uwa da malamanmu, amma menene mun ma mun wannan, to kuma haka take. Ta ɗan uwa Malam Sunusi Abu Sumayya, da na zo na fara karatu da ya ji, sai ya ce alhamdulillah, masallaci yana hannun mutum da sun yi fama da wasu matsaloli, ma'ana da'awar mu ne, dan uwanmu ne. Kuma ƙarshe ikon Allah sai muka zanto mashaya ɗaya, shi ma ɗan Darul Hadis ne. Allahu akbar. Ta wannan to gashi nan dama muna yi, sai muka ce alherin bari mu kai wa al'umma. Daman yan uwa ne, sai kuma al'umma in an yaɗa masu, sai aka ce bari a je al'umma su amfana. Kuma alhamdulillah mun ga alherin haka, kuma hakan ba asara ba ne. Kuma alherin ma na mutum to an ce menene tashin hankali balawa, to waje ba nan wani shiken to amma an daina karatun, an daina da'awa, an isa hana, babu, sai dai mutum ya bar duniyar Allah. Da haka wannan shine Allah madaukakin sarki. Ina mamaki faɗa, ba wai mamaki dan ban wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Mafi zalunci mutum ya hana ambatan Allah a ɗakinsa. To yanzu ko waɗannan ƙur'anan sun daɗe suna ƙura, mu ne muke kakkaɓe su, mu muke karanta su. Wasu daga unguwanni da asuba muke fa karatu, jama'a ma ana zuwa. To kowannen haƙin ya mutum zai da wannan saboda selfish interest ɗin shi. An gani ta yaya zai da wannan? Sannan kuma wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah, har ya zuwa ƙarshen hadisin. Ina ƙoƙarin wannan menene mala'iku suna zuwa da wannan. To ya za a yi da wannan? Ya za a yi? Kuma kalli bayan Allah da dama, wasu ba su sallah a masallacin, amma saboda alherin makaranta. Sannan kuma kada a yi rikici da ku, haƙura shi kenan kawai, waje ba ne yi waje namu.
Wannan surutan na sun yawa haka.
Kuma kar ku je kuna maula, kar ku je kuna nan, kuma kada ku ja da baya, kada ku wannan menene, kada ku yi wani kuskure, ku rabu da munafukai da 'yan iska da 'yan son zuciya. Kar ku zo ku wani faɗi kuna wasu 'yan iska kuna ba su haƙuri. Za ku canja zancen Allah ne da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kada Ku rabu da 'yan iska, ku tafiya ku.
ji bayanin nan. Babu.
Share ƙofar gidanku, share tsoron gidanku.
Ba za a canja Yawa.
Duk ta kama menene yi watsa shago ne a gidan a menene da kai kira ɗan uwan ko ɗaliban ku yi tare da su. Duk yadda kuka samu da'awar ku yi, amma kada ku sake saboda wasu 'yan iska ku canja da'awar ku, kada ku sake. Sannan kuma kada a yi rikici da ku, ku haƙura shi kenan kawai, waje ba naku ba ne. Amma idan waje naku ne, in waje naku ne, to ku kai wa hukuma, ku ɗau dukkan wani matakai, ku bari hukuma ta yi wannan ɗin shi. Kada ku bar wa 'yan iska wajen ku, amma menene, amma ku bin matakai na menene ga hukuma. Kuma kada ku bari a raina muku hankali. Ku je ku ƙwato haƙƙin, kar ku bar wa wasu 'yan iska fitsararru wajen ku, kar ku bari. Idan aka yi barazanar tashin hankali, yau kuma ku nuna menene, kuma ba ku san zaman lafiya ba, kada ku ji tsoro. An gane? Haka wannan shine, idan waje ba namu ba ne, da gudu, in ka ce ba ka so, da gudu za mu bari, da gudu. Amma idan namu ne, to ranka ya fi mana sauƙi mu kawar. Wannan kuma menene, ba wai muna cewa wai za mu je za mu yi wata ta'addanci wani ba ko asiri ko mu je mu wannan. Wannan kuma menene, yare ne, mu mun san me muke nufi. Ba akwai addu'a ba, to mafi karanci, amma menene, za mu baka da Allah. Amma kuma bai hana ba in ɗaukar wani mataki ko ga hukuma ko kuma wannan ko kare kai, to kuma wannan. Da haka dukkan wanda ya zo ya ce zai mana shegantaka, to za mu yi mishi. Dukkan wanda ya zo zai fitsara, za mu yi mana. Duk wanda ya zo zai mana iskanci, za mu yi mishi gwargwadon yadda ya zo. Haka ustazai, ku daina bari ana yaudarar ku, wai ku masu son zaman lafiya. Ai menene, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama salama. Waɗannan ayoyin suna nan, amma menene, ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurumatu qisas, wal hurumatu qisas. Idan wani ya zo muku da ta'addanci, kuma ku yi mishi ta'addanci, kuma yi mishi. Idan ya zo da fitina, kuma ku yi dilin ɗin shi, shine wal hurumatu qisas. Idan ya neme ku da rikici, kuma ku neme shi a je wajen hukuma. An gane? Wal hurumatu qisas. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum bi. Wa in aqabtum fa'aqibu bima uqibtum bihi. Daga waɗannan ayoyin suna nan, ba zuwa ana yaudara ku salama salama ba a dinga wannan menene. Idan aka samu wasu 'yan iska fitsararru su za su zo su hana ku da a samu wasu menene fitsararru menene. Da haka dukkan wasu 'yan iska ku dinga jin su a jiki suna da rana, kuma musuluntar da su. Musuluntar da su suna da rana. Lokacin da wasu 'yan iska za su wannan, to sai a samu menene irin su tashi sai su yi magani waɗancan marasa kunya da 'yan iska. Ina fatan mun fahimta. Amma in ba haka ba, za a yi ta rena menene, a yi ta kashe da'awa da wannan, ko wasu 'yan iska su zo su yi barazana ko kuma wannan. Sannan ku criminals ne,
Kuna da wani, an kama ku da makamai ne? Shin kuna da wani crime ne ko wani offense da za ku ji tsoron a je wajen hukumar menene? Da'awa ce, kun saba constitution ne? Kun saba wani wannan aji ni za ku yi wannan a dinga rena hankalinku da wasu wannan wani ɗan iska kawai zai dinga rena muku hankalinku. Na ka suna ku tashi ko zamta a faɗake. Allah Maɗaukakin sarki ya sa dace. Da haka a zama a cikin faɗaka. Ina fatan mun fahimta. Allah shi da kanshi yana batun sallah, yana wannan fa idza qumta fihim fa aqamta wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah faltakum ta'ifatun minhum ma'ak. Allah yana ta bayani har Allah yake cewa wal ya'khudhu aslihatahum. Haka ya ci gaba yana cewa ne wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum. Ƙarshe ya ji Allah yana ƙara cewa ne wa khudhu hidrakum, ku shiga tetayinku. Allah yana cewa wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makamansu. Ko yaushe za a dinga raina muku hankali? To ku zamto a faɗake. Allah maɗau da haka in wani muku ya muku an ta'addanci, terror in response to terror, kuma ta'addanci. A shahrul haram bi shahrul haram wal hurumatu qisas. Idan wane ya girmama ku, ku girmama shi. In ya zauna da ku lafiya, ku zauna da shi lafiya. Idan ya ci mutuncin addini, ku ci mutuncin shi. Idan ya ci mutuncin aƙida, tafarkin malaman farko, ku ci mutuncin shi. In ya ci mutuncin sunna, ku ci mutuncin shi. Idan ya ne ya muzanta malaman farko, ya muzanta aƙida, ku muzanta shi. Kun gani? Wal hurumatu qisas, tit for tat. An gane? Terror in response to terror. Idan ya zauna lafiya da ku, babu ruwan shi da ku, kowa ya da'awar shi, kuma ku da wannan. Amma in ta kama gurguji da'awar shi kuma za ku yi. Amma menene ku zo, amma in yi muku ta'addanci ku yi, ya ci mutuncin aƙida ku, ku wannan malam. Ina fatan mun fahimta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka za mu shiga karatun a littafin. Da haka ina fassara muku theory ɗin yadda ƙa'ida take, a daina rera muku hankali.
Kamar yadda za mu shiga cikin littafin, Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu, ya mana.
Allah ne ke roƙa
ya taimake mu. Kamar yadda muka fitar, gashi nan kuna ganin zai.
To, duk dai an gama magana. Wannan watakan bayanan sun riga sun watakan ƙare. Watakan na kawo wancan bayanin ne domin waiwaya gama alkawarin da ya zamto nai, to kuma sai na cike da watakan wani sako wanda yana da watakan mahimmanci, watakan menene. Da haka magana tana nan. Da haka ni din ne, ni ne Ibrahim Khalifa, ina nan ban sauya ba, ba abin da ya karu sai abin da ya ragu. Da haka duk abin da wannan menene, ba abin da na rage na da'awata, ina nan. Saurara, an gani? Babu abin da wannan menene, ba abin da wani wannan menene. Kuma ina faɗi, ina ƙara faɗi, ina faɗi, ina ƙara faɗi, babu wanda ya isa ya hana wannan da'awa ɗin, babu wanda ya isa wannan haɗa wannan karatu ɗin, babu wanda ya isa ya hana, babu wanda ya isa, babu wanda ya isa. Da haka makirci bai taɓa zama wannan, bai taɓa zama matsala ba ko barazana gare mu. Mu makiya da masharanta ba su da menene, ba su da wani tasiri game da menene, game da al'amuranmu gabaki ɗaya. Makiya ba su da tasiri gabaki ɗaya, kamar yadda mai watakan masu watakan fatan alheri masoya ba su da wani tasiri. Da haka makirci Wannan menene, wannan menene, mutum ya je ya ƙara, ya ƙara, ya tai, ya tai, ba mu da lokacin shi. An gane? Ya je ya tai. Wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Da haka mutum ya je, mu abin da muke cewa Allah ya ƙaro makiya, Allah ya mana maganin makiya. Akan me maki zai hana ni ba, akan me menene bai taba zama ciwon kai ba. Babu wani wanda sharrin sa makircin shi zai sa mun wata damuwa ko kaɗan, ba a taba yi ba, kuma ba za a bayan Allah ya yarda. Ni ne matsalar kaina idan ban yi abin da ya dace ba, idan ba ni da kyakkyawan alaka da Ubangiji na. Amma wai wani mutum me sai ya mun wanda Allah bai mun ba? Duk abin da ya samu khalifa to Allah ya hukunta menene zai wannan menene, ba wanda ya isa wannan menene ya isa ya menene, babu abin da menene. Zuciya ta sal take, banda kai je kai ta makircin menene, banda lokacin ka gabaki ɗaya, wai da zan sa wai in dinga jin haushinka, akan me zan ji haushinka? Ba abin da zaka iya min. Ko an gane? Ko da'awata ko kuma wannan me, babu. Da'awa ce dai menene, an yi su Fir'auna, an yi su Abu Jahal, an yi su Abu Lahab, duka yanzu 'yan iskan gabaki ɗaya suna wuta, gabaki ɗaya. Gabaki ɗayan iskan suna wuta. To sai wani wanda menene, wani busasshe ba a rabu babu buko. Ko an gane? Da haka menene, Ahlus sunna ku daina bari wasu 'yan bida ko 'yan son zuciya suna muku barazana, suna firgita ku. Allah na tare da ku, Allah na tare da gaskiya. Makirci za a sunna da'awa ce dole, in dai da'awa sai an yi makircin nan. Ko an gane ko? Da haka ina nan daram, babu menene, babu abin da menene. Allah ya ƙara tabbatar da mu a bisa turbar daidai. Da haka babu abin da na menene na ja ba da wannan menene. Da haka menene ban dawo akan wannan ba, duk musamman maganganun da na faɗi a wancan kasusuwa ɗin guda biyar, wanda na riƙe kasusuwa ɗin yanayin ta kama zan wannan har yanzu wannan menene, babu abin da menene dan menene, kuma na menene ban shakka sai wannan ban wannan, saboda ni na san me na faɗi. Ban faɗin magana sai abu ya fita bayyana ya ka ɓaro-ɓaro. Da haka wancan matashiyar da ina ta ishara ga kasa ɗin, kasusuwan suna nan suna killace, za mu je mu adana su a net insha Allah. Ta Allah ba taku ba, in kun san ba ku san wata ba. Kasusuwan suna nan, kuma duk abin da na faɗi a nan kalma harafi ɗaya ban janye ba zuwa yanzu, ba harafi ɗaya da na janye. To an gane ko? Da haka ahli sunna idan waje naku ne shikenan, duk wanda ya zo wannan menene ku yi maganin shi, ku ci uban shi a kotu, ku yi maganin, ku yi dilin din shi, ku wannan ku saurara mai. Wanda in waje ba naku ba ne ku tafi ku ba su waje kawai. Za ku zo ku dinga tayar da al'umma rikici a ta bala'i akan masallaci, akan me za a yi wani wannan, wa ce sai a masallaci za a wannan? Da haka lokacin da nake na faɗi wannan maganan ne a waɗannan maganganun da kuka ji menene na yi su ne a Abuja, dan garin nan na wannan menene. Lokacin duk waɗannan maganganun da na ce na batun waɗannan masallatai da aka dinga wannan menene, waɗancan su je su menene, waɗancan wancan waɗancan duk gabaki ɗaya hayaniyar duk da aka gama menene ƙarshe menene kawai na ce menene ka ga menene mu je muka fara karatun a baranda menene malam gidan Malam Sunusi, ƙarshe na mai da karatun a baranda na da falin gidana ana yi. Shine daga baya kuma Allah ya azurta mu da nan. To sai me? Allah ka sa mu dace. Da haka karatun ne sai an yi, da'awa ce sai an yi menene, sai dai mutum ya mutu da bakin ciki, amma sai an yi karatu, sai an karanta hadisi, sai an karanta Qur'ani, sai an karanta maganganun malaman farko, salafiya sai an yi ta da duka sunna, sai dai mutum ya mutu. Ko an gane ko? Ko kuna fahimta? Allah ka sa mu dace.
Da haka wannan karatu na awa ɗaya ne. Da haka kai mai makirci, kai mai sharri, don girman Allah ni annaka yi ba na roƙonka, ina son ka ninka ka ƙara. Allah ya ƙaro maƙiya, Allah ya mana maganin maƙiya. Wannan shine dan Allah ku ƙara, ku ƙara. Idan ma za mu yi muku wannan menene tukuici, mu za mu yi muku tukuici, ku ƙara, gaba ta kai mu. Da haka Allah ya ƙaro maƙiya, Allah ya maganin maƙiya, Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Za mu shiga karatun littafin, Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Akwai wasu watakan menene, wasu watakan littafai, amma hali saboda ina son mu shiga dai karatun littafin, karatu na gaba gobe insha Allahu zan watakan menene wasu ambata su. Ko an gane ko? Malam ga littafin nan kamar yadda kuke gani, an gane ko? 41 fa'ida fi ahkami shita'i wal mashi 'ala al-khuffain. Fa'idoji 41 game da hukunce-hukuncen sanyi da kuma shafa akan hufi. Gashi nan Sheikh, gashi nan Muhammad Salih Al-Munajjid, wanda kafa ta Zad Group e-book, electronic book kenan suka wannan. Malam yayi bismillahir rahmanir rahim, ga ta nan watakan da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce huququt tabi'i wan nashri li kulli muslim, li kulli muslim. Watakan haƙoƙin bugawa da yaɗawa suna ga dukkanin wani musulmi. Haƙoƙin bugawa da yaɗawa suna ga dukkanin musulmi. Watakan malam bai tare haƙƙin bugawa ba, an gane? Bai tare haƙƙin buga ba, kowane musulmi zai iya watakan buga littafin ya raba wa al'ummar musulmi ya yaɗa shi. Ko an gane? Da dukkanin wata fasaha da wannan menene. Ko mun gane ko? Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa hadhihi khulasatu majmu'a an ahkami shita'i wal mashi 'ala al khuffain. Kunga? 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 فهذه خلاصة مجموعة عن أحكام الشتاء والمسح على الخفين. قام الفريق العلمي بمجموعة زاد باستخراجها وإعادة صياغتها من عدة خطب ومحاضرات وبرامج للشيخ محمد صالح المنجد في هذا الموضوع، فنسأل الله أن ينفع بهذه المادة وأخواتها، وأن يجزي خيرا كل من شارك وأعان في إعدادها ونشرها. Malam ya ce bayan ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ko kuma Allah wanda ya siffanti da rahama sannan kuma mai jin ƙai ga bayinsa, bayin nan musulmai ne ko muminai, kafirai ne da sauransu, mutanen banza ne. Allah, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah game da mutane mai afuwa ne kuma mai jin ƙai ne. Malam ya ce, Alhamdulillah, dukkan yabo su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Dukkan yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki.
Wassalatu wassalam, Allah ya daɗin tsira da aminci, ala rasulillah, a bisa manzan Allah. Fa hadhihi khulasatu majmu'a, wannan watakan tattarawa ce wadda take takaitacciya, an gane, an ahkami shita, game da hukunce-hukuncen sanyi, wal mashi alal khuffain, da kuma shafa akan hufi. Wannan watakan tattarawa ce wadda take takaitacciya game da hukunce-hukuncen sanyi da kuma shafa akan hufi. Qamal fariqul ilmi, wanda watakan ya tsayi da wannan aikin shine wani ɓangare na watakan masu hidima ga ilimi, bi majmu'ati Zad, watakan matattara ko haɗakayya ta Zad, watakan Zad group, an gane, watakan tattarawa ta watakan group ko wata mahaɗa ta me ta Zad, an gane ko, bistikhrajiha, wajen fitar da ita wannan menene, wannan fa'ida ɗin, an gane, wannan khulasa ɗin, an gane ko, wa i'adati siyagatiha, da kuma me, da kuma tattara watakan bayanan sigogin da ke ciki, min iddati khutab, na daga wasu hudubobi ƙidaddu masu yawa da ya zamto aka ciro daga nan, wa muhadarat, da kuma muhadarori, lakcoci da aka gabatar, wa'azozi, wa baramaj, da kuma wasu karantarwa li Sheikh, ga watakan menene, ga babban malami Muhammad Saleh Al-Munajjid, watakan a Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, suka bi suka ta waɗannan huɗubobi da muhadarori kuma karantarwa da faɗakarwa, an gane, a gidajen TV da sauransu. Fi hadhal mawdu, a bisa wannan watakan maudu'i, a bisa wannan maudu'i ɗin, a bisa wannan maudu'i ɗin.
Salamu alaikum.
A bisa wannan maudu'i ɗin, an gane, wannan topic ɗin, wannan watakan, an gane, game da hukunce-hukuncen sallah, hukunce-hukuncen sanyi kuma shafa akan hufi. Fa nas'alullaha, Allah muke roƙo, an yanfa'a, ya watakan amfanar, bi hadhihi madda, da ita wannan rubutu ɗin, an gane, wannan topic ɗin, wannan fage ɗin da aka ɗauka, Allah ya amfanar, wa akhawatiha, da ƴan uwanta, ire-iren waɗanda ya zamto suka gabata, kamar kasa ɗin da muka wannan menene, wannan menene, an gane, wa an yajziya khairan, kuma Allah ya saka alheri, kulla man sharaka, dukan wanda ya tarayya wajen menene, yayi tarayya wajen fitar da ita da kuma tattarawa da yaɗawa, an gane, Allah ya saka masa da alheri, wa a'ana, sannan kuma watakan ya taimaka ya agaza da lokacin shi ko wannan ɗinsa, fi i'dadiha, wajen tattara ita wannan menene, ta wannan watakan khulasa, wannan fa'idojin nan, an gane, wa nashriha, da kuma yaɗawa da yaɗata.
To malam ƙarshe ya rufe da addu'a ga dukkan wanda ya wata kan taimaka wajen tattarawa da kuma yaɗawa. Kaga wannan abin da muke muna fatan Allah ya sa mu shiga ciki wajen karantarwa, yana daga cikin yaɗawan. An wannan kai ma ka yaɗa wasu bayan Allah su saurara. Ko an gane ko? Su kasa ɗin yana dab da ya cika mun wannan kuma za mu dinga takaituwa a wannan awa ɗaya insha Allah. A nan za mu watakan tsaya. Mune wa kowa da al'ummar musulmi fatan alheri. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya tabbatar da gadiganmu a bisa tarbar daidai. Sai Allah ya kai mu gobe kenan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.